Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin gata. Babi na 10. Sai ga shi sun yi turus saboda sun zata za su ga Dad ko da da sanda ne, ko kuma yana ɗingishi, saɓanin ganin da suka yi an tallabo shi daga mota. Dukansu sai da suka zubar da hawaye. Godiya Mom ta yi wa su Imran sosai na ganin irin yadda suke ba da kulawa ga ciwon Dad. Kuma ba su zauna ba tun faruwar abin, kullum suna asibiti. Lallai kun zama abokanan arziki, samun irin ku a wannan zamanin sai an tona. Allah ya yi muku albarka ya saka muku da alkhairi. Tana maganar tana hawaye. Amin Mom, amma haƙƙinmu ne wannan, ba komai ba ne, yi wa kai ne. Kuma Dad tamkar uba yake a gare mu, duk abin da muka yi mai ba faɗuwa ba ce ba a gare mu. Fatar mu kawai a gare shi addu'ar samun sauƙi. Da hakan suka fice daga gidan suna masu tausayawa zuwa ga Dad. Zajila ta so ta kwana gidan amma Mom ta nuna mata tunda sun dawo, ta tashi ta koma gidanta haɗe da yi mata godiyar ɗawainiya da kuma kulawa da ta ba su a kan ciwon Dad. Hakan dai ta haɗa kayanta ta wuce don ba hakan ta so ba. Musamman da ta ga Yusra ta dawo gidan da zama gaba ɗaya. Hakan dai ta kakkaɓe 'yar ƙurar da gidan ya yi, sannan ta yi wanka ta kwanta. Wata zuciya ke ce mata ba ki kyauta ba Zajila, ke fa sai da kika gyara inda za ki yi kwanciya sannan kika kwanta, ya kamata ki gyara wa bawan Allah nashi gurin. Wata ke ce mata sassaucin da fa kika samu rashin lafiyar Dad ne, amma yanzu in kika shiga sabgar shi zai iya wulaƙanta ki. Wannan shawarar ta fi dubawa ya sa ta yi kwanciyarta. Son, ka ga har ƙarfe 10 ta yi kuma Dad ya samu barci, ka tashi ka je gida ka kwanta. Mom, ki bari ni na kwana a nan, ko na je gidan ba bacci zan samu yi ba. Ba zai yiwu ba son, ko matarka ɗazu na kora ta gida. Saboda haka kai ma ka fice, gobe ka dawo. Ba don ran shi ya so ba ya fice daga gidan wanda ko sai da safe bai yi wa Mom ba. Shi ala dole an ɓata mai rai. Ko da ya shiga gidan tsaf komai ta gyara saɓanin ɗakin shi da ke fama da ƙura birjik. Ganin cewa ba zai iya kwana ɗakin ba haka kuma ba zai iya taɓa ƙurar ba, ya sa ya ɗauko blanket ya dawo falo ya yi shimfiɗa ya kwanta. Da tunane-tunane fal a ran shi ɓarawo ya yi gaba da shi. Washegari kiran sallar farko ya tayar da ita daga baccin duk da ba ta cikin tsarki. Wannan sabo ne, duk baccin da take yi da an kira sallah za ta tashi. Alwala ta yi ta ɗauko littafinta na azkar tana karantawa. Sai wurin ƙarfe 7 ta fito domin samun abin da za ta dafa ta ci. Tiris ta yi a falon ganin shimfiɗar shi alamar nan ya kwana. Ji ta yi ba daɗi a ranta, ko ba komai ya ci ta kyautata mai matsayin shi na mijinta. Ko don gudun faɗawa fushin Ubangiji. Saboda ta san haƙƙoƙin miji a kan matar shi kuma ta san na mata a kan mijinta. A fili ta furta, "Insha Allah Al'amin, daga yau zan kula da haƙƙinka a kaina ko da ba za ka kula da nawa ba." Kicin ta fasa shiga ta yi ɗakin shi duk da gabanta da ke dukan uku-uku. Ga mamakinta tana tura ƙofar ta ji ta a buɗe, tiris ta ganin yadda ɗakin ya yi uwar ƙura. Ita da nata ta kasa kwana cikin shi. Ina ta ga nashi da tun aurensu bai ga gyara ba. Kar fa ta mayar da mijinta ƙazamin miji. Duk tsaftar namiji ba kowa ne daga cikin maza zai iya gyaran ɗakin shi ba. Saboda haka za ta tashi tsaye a wannan ɓangaren. Gyaran ɗakin ta shiga yi sosai. Sannan ta faɗa toilet, kayan shi ƙanana ta saka a washing machine ta wanke sannan ta wanke toilet ɗin. Kayan wanki ta haɗa ta fito da su ta kai wa Baba mai gadi a kan cewa don Allah ya samu mai wanki da guga ya ba shi ya wanke. Ai kuwa yaro na sana'ar shi ce, zan kai mai ya wanke. Godiya ta yi mai sannan ta koma gidan ta ɗauki turarukan ɗaki ta je ɗakin shi ta fesa. Kicin ta wuce ta yi musu girki ta saka mai a kuloli ta kai dining table. Baba mai gadi ta kai wa sannan ta ci nata ta faɗa wanka. Ɓangaren Al'amin kuwa daga masallaci ya roƙi liman a saka baban shi addu'a sannan ya fitar da kuɗi ya ba da a raba sadaka. Daga nan gidansu ya wuce domin duba jikin Dad. Ƙarfe 11 ta kammala duka ayyukan gidan sannan ta fice zuwa gidan su Al'amin. A gate suka haɗu tana riƙe da kula a hannu kamar ta wuce ko mai ta tuna ta tsaya ta gaida shi. Nan ya amsa ba yabo ba fallasa ta shige gidan shi ko ya fice zuwa gida. Yana komawa gidan ya nufi dining table ya ci abinci kaɗan duk da yana ganin yau ya ci da yawa akan tun fara ciwon Dad. Bai taɓa cin abinci irin yau ba. Ɗakin shi ya nufa domin ya yi wanka ya koma gidansu. Yana tunkarar hanya ƙamshi na tarban shi har ya sadu da ƙofar. Yana turawa ya yi turus yana kallon ɗakin saboda yadda komai ya fito tsaf sai ƙamshi da ke tashi ɗakin. Saman gadon ya je ya kwanta yana ta tunane-tunane har barci ya yi awon gaba da shi. Tana shiga gidan ta gaisa da su ta ba wa Mum kular abincin da ta zo wa Dad da shi. Dama ke nake jira.
Kina jira gari ya waye ki fito tamkar wacce ke zaune saman ƙaya, cewar Mom. Murmushi kawai ta yi saboda tana son zaman gidan, musamman yanzu da Yusra ke gidan, saboda Allah ya haɗa jininsu sosai. Ɗauko kular mu je ki ga Dad, jiki ya yi sauƙi a kan jiya masha Allah. Mom, Allah ya ƙara sauƙi. Da hakan suka shiga ɗakin. Ta gan shi ta yi mai ya jiki, duk da ba iya karɓawa yake yi ba sai dai ya yi alamar amsawa da kai. Mom, akwai Zamzam a gidan nan? Eh, akwai Zajila, har galan 1.5. Mom, kawo rabin galan ɗin mu gani. Bayan ta kawo ne Zajila ta yi karatu a ciki. Sai da ta gama ta yi wasu addu'o'i na yayewar larura ta tofa. Mom, ga su nan ki riƙa ba shi yana sha kuma ki riƙa shafe mai jikin shi da su. Insha Allah zan sa a gaya wa Ustaz Yusuf ko Ustaz Lukman su riƙa zuwa suna yi mai addu'a. Ba abin da addu'a ba za ta yaye ba, sai in ba a kai kuka wurin Ubangiji ba. Ubangiji Allah ya tashi kafaɗun shi ya yaye larura. Mom har da hawayenta na jin daɗin kasancewar Zajila a cikin zuri'arta. Tun farkon haɗuwata da ke jikina ke bani ke alkhairi ce a gare mu. Mom, ba komai, mu dai dage da addu'a. Da hakan ta fice daga ɗakin ta koma falo gurin su Yusra. Sai kiran azahar sannan Al'amin ya tashi daga bacci. Wanka ya faɗa ya kimtsa ya yi masallaci. Daga can ya wuce gidansu. Bayan an gaisa ne Mom take gaya mai abin da Zajila ta yi da kuma shawarar da ta ba su na kiran ɗaya daga cikin malamansu don yi wa Dad addu'a. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya makarantar tasu ta su Zajila da Ustaz Yusuf ya ci karo. Suka yi magana ya ba shi tabbacin zai riƙa zuwa da safe Ustaz Lukman ko bayan isha'i. Godiya ya yi sosai haɗe da ɗauko kuɗi ya ba shi nan ya nuna mai ba zai karɓa ba sai dai gobe ɗin in ya zo. Yau sati 2 kenan ana kula da yi wa Dad addu'a, haɗe da mayar da ruwan Zamzam da Zajila ta yi mai addu'a ruwan sha da kuma shafe mai jiki. Jiki kan alhamdulillahi don yana magana yanzu kuma har yana iya takowa da ƙafa daga ɗakin shi zuwa gate, abin sai son barka. Ɗan zaman da suka yi da Yusra ya sa ta ƙara sanin kan waya sosai, don har WhatsApp ta buɗe mata kuma ta saka ta group na gyaran jiki da na kwalliya. Sai kuma group ɗin mu sha karatu saboda gwada karatun littattafan soyayya, inda take samun littattafai har ta rasa na zaɓa ta karanta. Tana buɗe data ta shiga WhatsApp, ganin cewa ba a turo al'adun wasu ba, ya sa ta rufe data ta hau ɗinkin ta da Yusra ta kawo kusan turmi 8. Soyayya mai tsafta da kulawa juna ake bugawa tsakanin Salmat da Salis, tamkar su haɗa juna saboda tarairaya. Inda kuma ɓangaren Yusra da Imran soyayya ta ƙullu sanadiyyar zaman da ta yi a gidan Mom. Shi ko Imran yana saman hanyar duba jikin Dad kusan kullum. Ɓangaren Zajila kuwa kullum sai ta gyara wa Al'amin ɗakin shi, sannan in ta yi girki za ta ajiye kowanne kuma yana ci. Kamar yadda in ta gaida shi yake amsa mata cikin sakin fuska. Sai dai bayan hakan babu wata alaƙa tsakaninsu. Kamar kullum yau ma ta gama haɗa breakfast ta ɗauko ta kawo dining ta tarar da shi zaune ya haɗa kai da gwiwa. Ga alama yana cikin damuwa. Bayan ta ajiye ne ta koma kicin ta ɗauki nata kayan abincin ta yi falonta. Kasa cin abincin ta sai juya cokali da take yi a plate. Duk jinta take yi ba daɗi. Waya ta janyo ta kira Salma suka gaisa sannan ta kora mata abin da ke damunta. Yanzu ne ya dace ki natsu, ku ajiye duk wani shirme da kuka yi a baya saboda mijinki na cikin tsananin neman taimako da mai ba shi shawarwari. Saboda haka don Allah ki riƙa ba shi kulawa, ki ajiye komai a gefe. Ta Salmat, yau ke da kanki kike furta hakan? Ke fa kika ce in gyara mai zama amma yanzu ke ce mai yi mai yaƙi. Al'amin ɗin ne ya zamo abin tausayi shi da uban shi. Har dai yanayin da suke fuskanta yanzu dole a tausaya musu. Amma kar ki yi saurin ba da gari daga shawarwari ki zurma, don na san ki da raunin zuciya sai an ja aji. Cikin dariya da zolaya take maganar. Ke dai kika sani, Allah ya shirye ki. Daga hakan ta kashe wayar ta bi ta da kallo tana nazarin kalaman Salmat. Lallai ni shaida ce ciwon Dad ya sa Al'amin ya sauya. Saboda daga ranar da abin ya faru kawo yanzu babu hantara ko kallon raini. Ko don yana ta lafiyar ubanshi ce ban sani ba. A fili take ta maganganunta ita kaɗai inda dai ta ɗan ci abincin kaɗan ta tashi ta mayar da kayan kicin. Turus ta a falo ganin yadda ta bar shi hakan ta dawo ta tarar da shi tamkar ko yatsan shi bai motsa ba. Kayan ta je ta ajiye sannan ta dawo kan shi ta yi tsaye saboda rashin takamaiman ta ina za ta fara. Don gaskiya har yanzu tsorace take. Ga kutsa kanta cikin lamuran shi. A duniya ta ƙi jinin ganin babban mutum cikin damuwa. Duk sai ta ji ta damu. Hannunta ta kai za ta taɓo shi ko me ta tuna ta fasa oho. Zaune ta yi nesa da shi kaɗan saman kujerar da yake zaune. Gyaran murya ta yi amma kuma a banza ko motsi bai yi ba. Tsoro ta ji sosai na ko ya suma ne a hakan.
Cikin sauri ta kai hannunta saman kafaɗar shi ta girgiza shi kaɗan. Ya zabura cikin razana yana tayar da kanshi, idonsa suka haɗe guri ɗaya. Nan take bugun zuciyarsu ya halba lokaci ɗaya. Ganin ya ƙi ɗauke idon shi a kanta ne ya sa ta yi saurin kau da nata idon, saboda ba za ta iya jurar kallon fararen idanuwan shi da suka rine suka koma ja ba, kan tsananin damuwa, tamkar wanda ya ci kuka ya ƙoshi. Yatsunta ta dinga wasa da su kanta na noƙe a ƙasa. Hannu ya kai ya tallabo haɓarta haɗe da yi mata alama da ɗayan hannunta me aka yi. Na ga tun ɗazu ba ka ci abinci ba ne shi ya sa. Ayya, kar ki damu, zan ci yanzu, na gode da kulawa. Wata zuciya ke ce mai me zai hana ka gaya mata damuwarka tunda ita ta kasa jure taka damuwar har ta zo ta yi wa magana. Ɗayar ke ce mai kar ka tsaya gaya mata komai, me za ta iya yi a kai? Salon ka ja wa kanka raini daga gurinta tun da wuri haka. Tamkar guguwa haka ya tashi ya nufi ɗakin shi ya bar ta nan zaune sake da baki. Tabbas mai hali baya canza halin shi. Irin hakan nake gudu, shi yasa ba na son saka kaina a cikin lamuran shi. Ko ma me Allah ya yaye. A fili take maganar ta ita kaɗai, da hakan ta wuce nata ɗakin. Zuwa la'asar ne ta gama ayyukanta, ta ji tana ra'ayin shiga ta ƙara duba jikin Dad. Har ta kimtsa ta fito ko motsin Al'amin ba ta ji ba. Hakan ya sa ta yi ficewarta. Tana isa gidan ta tayar da Mom, haka ma Dad, don jiki ya yi kyau sosai. Yana magana kuma yana ɗan fita. Sai dai tafiya ba mai nisa ba. Abu ɗaya ya yi mata tsaye a rai, ganin yadda kwana ukun da ba ta zo gidan ba Mom ta koɗe ta jeme duk ta fita hayyacinta kamar wacce ta yi jinya. Mom, hala ciwo kika yi ban sani ba. Wallahi a'a Zajila, jarabobin rayuwa ce kawai da suka yi yawa. Mom, in dai ciwon Dad ne ai alhamdulillahi, don jiki ya yi dama sosai, sai dai a ƙara dagewa da addu'a. Tabbas a rayuwa ana son bawa ya yawaita addu'ar Allah ya kare shi da miyagun ƙaddarori. To su ne suka hau kan dadinku. Tun lokacin da ya fara wannan ciwon abubuwa ke ta kunno kai, wanda masu bashi da waɗanda ƙaddara ta ritsa da dukiyarsu suke ta kunnowa neman a bar su. To amma wannan tasu mai sauƙi ce a kan wacce ta kunno kwana biyun nan. A rayuwa ana so mutum komai dukiyar shi ya riƙa sayen ƙadara yana ajiyewa, saboda ranar da larura ta taso zai iya fitarwa ya saida ya yi larurar shi ba tare da wani ya ji shi ba. Zajila dai zurum ta yi tana sauraron Mom, saboda har yanzu ba ta fahimci ina ta saka a gaba ba. A tunaninta irin dukiya ta Dad ba zai ma yiwu ba a ce cikin kashi 100 an taɓa 20 ba, amma dai bari ta saurare ta har ta kai ƙarshe. Asalinmu mu haifaffen garin Jega ne ni da Dad ɗinku. Auren zumunci aka yi mana sanadiyyar mahaifin shi da mahaifina uwa ɗaya uba ɗaya. Inda tun muna yara iyayensu suka yi hatsarin mota suka rasu. Hakan ya yi silar dawowarsu gidanmu da zama shi da ƙanin shi Muttaka, wato Abban Yusra. Hakan babana ya riƙa su amana haɗe da ba su tarbiyya gwargwado, duk da ba wani hali ne da shi sosai ba. Ko da suka dawo gidan da zama, dama mahaifiyata ta rasu tun gurin haihuwata. Sai wata mata da baba ya auro. Daga baya soyayya ta ƙullu tsakanina da Kabiru, wato dadinku, har muka yi aure. Shekarar mu kusan 7 da aure Allah bai ba mu haihuwa ba. Sai daga baya aka samu cikin Son, wanda haihuwar shi ta sa Kabiru ya ɗauki son duniya ya ɗora mai. Kuma nan ya ci sunan mahaifin shi wato Aminu. Haihuwar shi da wata 7 ne Allah ya yi wa mahaifina Baba Sani rasuwa, inda matar shi Aisha ta gama wanka ta ƙara gaba sanadiyyar bata haihu da shi ba. Shi ko Muttaka ya auro Bilkisu mamar su Yusra. Hakan zama ya kasance tsakaninmu, iya mu, saboda ba mu da wasu dangi na kusa. Son na da shekara 5 na haifi Saudat, lokacin ne Allah ya ƙara buɗe wa Dad hanyar samu. Yana ba wa yaran shi kulawa da kuma soyayya, wacce ko ni kaina na taɓa su to zan haɗu da fushin shi ranar. Lokacin ne kuma arzikin shi ya ƙaru ta hanyar wani babban aminin shi mai kuɗi wato Alhaji Ibrahim, wanda yake shahararren mai kuɗi sosai. Kusan lokaci guda aka yi aurenmu da nashi. Allah cikin ikon shi matar shi ta samu ciki, gurin haihuwa ta rasu ita da abin da ta haifa. Baƙin cikin hakan ya sa kaf ya haɗa dukiyar shi ya ba Dad ajiya, saboda gaskiya babu wanda ya san dangin shi, sana'a ce kawai ta haɗa su. Ko ga hira bai taɓa cewa ga dangin shi ba, don ko neman auren gidanmu aka shi ne gaba. Wancan lokacin Kurmi ya yi shirin tafiya, da zai wuce ne Dad ɗinku ke ce mai yaushe zai dawo. Gaya mai ya yi babu rana, sannan ya ce mai in Allah ya yi mai rasuwa ya ba shi dukiyar shi kaf. Daga hakan Mom ta yi shiru, hawaye na mata zuba a cikin ƙunar rai. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya. Wannan karan da mun taɓo labari mai ɗan daɗi ba laifi. Kuma wannan alhamdulillah.
Na ga ƙarshen shi duka complete. To ba kamar wancan jinin jikin nawa ba, kuma wannan na ga yana da ɗan yawa ba laifi. To Allah dai ya sa mu dace, amin.